Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich bata haƙura da Kane ba, sannan kuma Al Nassr na zawarcin Onana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na shirin gabatar da tayi na biyu akan ɗan wasan Tottenham ɗin na Ingila wato Harry Kane mai shekara 29. Manchester City na shirin gabatar da tayi akan ɗan wasan da na Croatia wato Josko Gvardiol mai shekara 21, wanda ke tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. Dan wasan tsakiya na Liverpool wato Jordan Henderson mai shekara 33 da Chelsea wato Pierre Emerick da kuma Aubameyang mai shekara 34 na iya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittihad ta ƙasar Saudiya ba na da Steven Gerrard a matsayin sabon kocin ƙungiyar. Paris Saint-Germain na ƙoƙarin doke Chelsea da kuma Liverpool da Manchester City a cinikin ɗan wasan Spaniya nan wato Gabri Veiga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Celta Vigo. Chelsea ta tattauna da Southampton akan dan wasan nan wato Tino Livramento, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle ke zawarcin ɗan wasan akan fam miliyan 38. Liverpool ta sha gaban Chelsea a farautar ɗan wasan na Belgium wato Romeo Lavia mai shekara 19 da ƙungiyar Southampton ta yi masa kuɗi akan fam miliyan 50. Al Nassr ta gabatar da tayi mai gwabi akan mai tsaron ragan na Kamaru wanda ke taka leda a Inter Milan wato Andre Onana mai shekara 27, inda Manchester United ita ma ke harin ɗan wasan. Dan wasan Arsenal mai buga tsakiya wato Granit Xhaka zai kammala cimma yarjejeniya da euro miliyan 21.5 daga Bayer Leverkusen a wannan makon. Everton ta faɗa Almeria tana son daidaitawa da ita akan kwantaragin El Bilal Toure, duk da Fulham ta wani tana iya shiga neman ɗan wasan mai shekara 21 ɗan ƙasar Mali. Dan wasan Chelsea nan wato Christian Pulisic zai yi watsi da tayin da ya samu da ƙungiyar Lyon. A yanzu hankalinsa ya fi kwanciya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Newcastle na gwada sa'a ta kan dan wasan nan na Sporting Lisbon wato Goncalo Inacio mai shekara 21. Brighton na son daidaitawa da ɗan wasan nan na Ghana wato Muhammad Kudus mai shekara 22 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax. Liverpool za ta iya fuskantar ƙalubale daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich akan cinikin ɗan wasan na Faransa wato Khéphren Thuram da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice. Tottenham na ƙoƙarin cimma yarjejeniyar ɗan wasan nan wato Clement Lenglet na Barcelona kan kwantaragin shekaru 3. Tottenham na gaba daidaitawa ɗan wasan na Wolfsburg wato Micky van de Ven mai shekara 22. Wolves na shirin sayan dan wasan nan mai shekara 22 wato Max Kilman, duk da cewa ta yi watsi da tayin Napoli. Chelsea na son sayar da ɗan wasan nan wato Callum Hudson-Odoi, kuma tun Nottingham Forest ta gabatar da tayi akan ɗan wasan mai shekara 22. Manchester City ta gabatar da Atletico Madrid tayi na euro miliyan 15 akan ɗan wasan nan wato Rodrigo Riquelme. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City na son gwada sa'arta akan ɗan wasan na Manchester City wato Callum Dolly mai shekara 19. Roy Hodgson zai ci gaba da jan ragamar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace. Crystal Palace ta tabbatar da cewa Roy Hodgson ne zai ci gaba da zama kocinta a kakar shekarar 2023 zuwa shekarar 2024. Kocin mai shekara 75 ya koma ƙungiyar ne a watan Maris bayan da ya maye gurbin Patrick Vieira da ya domin jan ragamar ƙungiyar zuwa ƙarshen kakar da ta gabata. Ya taimaka wajen ceto ƙungiyar daga fadawa rukunin ƙarshe na Premier League, inda ya samu mataki na 18 a wasa 10 da ya buga, inda ya kammala a matsayi na 11. Henderson ya ce ya yi matuƙar jin daɗi da alfaharin zamansa a ƙungiyar ta Crystal Palace. Henderson ya shafe shekara 4 a ƙungiyar zuwa shekarar 2017, kuma ya yanke shawarar ya ajiye aikinsa, inda ya bayyana ya haƙura da harkokin ƙwallon ƙafa a shekarar 2021.
Tsohon kocin Ingila ya zama kocin Watford a watan Janairu na shekarar 2022, amma a watanni 5 ya bar ƙungiyar bayan faɗa Championship da ta yi. Sai dai ƙungiyar ta yi wasa 12 a duka gasar da take yi ba tare da ta yi nasara ba a lokacin da Vieira ke jan ragama kafin Henderson ya koma ƙungiyar tasa ya cece ta. Ya shafe sama da shekara 45 yana koci, inda ya koyar da ƙungiyoyi da suka hada da Inter Milan da kuma Blackburn Rovers da kuma Fulham da Liverpool da kuma West Brom. Ya kuma ja ragamar tawagar Switzerland da kuma United Arab sai kuma Finland.